To, magana akan Naziru Sarkin Waƙa da kuma Nafisa Abdullahi. Kowanne a cikin akwai danshin gaskiya a cikin maganar shi. Ba na fara cikin Malam Naziru. Na farko, hadisi ne na manzon Allah ya faɗa, ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum." Dukkaninku makiyaya ne, kuma dukanku Allah sai ya tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku. A cikin hadisin aka ambato uba shine mai kiwon 'ya'yan da Allah ya bashi. Idan Allah ya baka yara, cin su, shan su, tufatar shan su, tufatarwan su, wajen kwanciyar su da komai nasu a wuyanka yake har sai sun kai shekara 18. To, ta inda matsalar take faruwa shine iyayen almajiran nan da suka haifo suna ƙoƙarin sauke haƙƙinsu da kuma nauyin da Allah ya ɗora musu na ilmantar da yara, sai su ɗauke su kai su almajiranta. Amma kuma a yunƙurin su na sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu na ilimi, ba sa sauke haƙƙin tufatarwa, shayarwa da kuma sauransu. Sukan ɗauki yaran su je jefar da su a wani gari daban ba tare da sun ba su abinci ba ko abin sha. Wani lokacin ma kayan sawa ba sa yi musu. Shi sa za ga almajiran suna yawo ga sunan dagaje da gaje, ba su da aikin yi sai bara. Shin bara, ko in ce roƙo, abu ne mai kyau a musulunci? Ba ku san hukuncin roƙo a addinin musulunci ba? To kaga kenan in dai har zaka haifo yaro, dolen ka ne ka sauke masa nauyin da Allah ya ɗora maka akan shi, ba wai ka sauke wani ba ka bar wani baka sauke ba. To, a ɗauko maganar Nafisa Abdullahi, take cewa ku daina haifo yaran da ba za ku iya kula da su ba. Fuskantar da na wannan magana shine tana nufin, alal misali, idan albashinka ko 30,000 kake samu a wata, kada ka je ka haifo yara guda 10, domin wannan kaɗai zai sanadiyar shigar ka wuta. Kuma haka zalika iyayen da suke haifo yaran su ɗauke su kai su almajiranta ba tare da sun ba su abinci ba kusa, su danka su a wajen malamin da shi kanshi sana'a shi bata kai ta kawo ba, su tafi su bar shi, ba sa ma yawan shi sai bayan shekara da shekaru. Su ma su sani ba su sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora musu a kansu ba. To kuma kenan in dai har akwai gyara a maganar Nafisa Abdullahi, sai dai har a ce mata ki ce iyaye ku daina haifi yaran da ba za ku iya sauke nauyin da Allah ya ɗora muku a kansu ba. Kila wasu mutane idan suka rubuta Allah a cikin magana ba su ja da magana ba, domin gaskiya ce tsantsagwaranta. Sai kuma mu koma kan maganar Nazir Sarkin Waƙa. Oga Nazir Sarkin Waƙa, dan Allah dan Annabi, za ka iya ɗaukan ɗanka ka kai shi almajiranta, ka tafi ka bar shi ya dinga kwana a gefen kwata irin wannan? Ana magana akan irin wannan almajiran da su da aiki sai bara da in dai har mutum yana da imani ya ga irin wannan almajiran suna kwance a nan wajen, wallahi dole ya tausaya musu. Kuma duk wanda ka tausaya to kana son shi ne. Ana magana akan irin wannan almajiran a Twitter, shi kuma Nazir Sarkin Waƙa sai ya ɗauki magana ya lura ce ko ya fuskanta shi haka yake ganin ko yake cewa kamar an tsana almajirai gaba ɗaya, ba a san almajirai. Ina son almajirai sosai da sosai kuma ina taimaka musu. Kuma maganar gaskiya ce, amma ba dukanta ba. Abin da yasa bai da maganar 100% gaskiya ba ne shine, me yasa a cikin maganar taka ko so ɗaya baka nuna irin iyayen da suke barin 'ya'yan suna irin wannan rayuwa abu ne suke rashin kyautawa ba ne? Akwai iyayen da idan suka kai 'ya'yansu almajiranta, sukan kai su da abinci, abin sha da tufatarwa. Haka iyayen nan dole a yaba musu. Amma me yasa a cikin maganar ka ko so ɗaya baka fito ka nuna cewa wannan iyayen da suka kai 'ya'yansu makarantar allo ba tare da kayan abinci da kayan sha ba ba sa kyautawa ba?